Zargin sace man fetur da kuɗinsa ya haura Naira tiriliyan 8 a cikin shekaru 4 ya sanya shakku a zukatan masu zuba hannun jari a ɓangaren, kamar yadda bayanai daga Hukumar Kula da Albarkatun Man Fetur ta Najeriya suka tabbatar. Jaridar Punch ta rawaito cewa wannan lamari ya faru ne daga shekarar 2021 zuwa watan Yulin shekarar nan ta 2025 da muke ciki, lamarin da masana suka bayyana a matsayin babbar damuwa. Wannan ya zo a daidai lokacin da hukumar ta bayyana murna da cewa ta samu nasarar rage asarar da ake tafkawa a ɓangaren na man fetur zuwa mafi ƙaranci cikin shekaru 16 da suka gabata. Sai dai masana sun nuna damuwa da cewa irin wannan babban gibi na iya nuna wa duniya rashin kyakkyawan tsarin gudanarwa da ake da shi a ɓangaren na man fetur a Najeriya. Wani hasashe da jaridar Punch ta yi ya nuna cewa wannan Naira biliyan 8.41 da ake zargin an sace na iya gina cibiyoyin kula da lafiya guda 56,074 a kan Naira miliyan 150 kowanne, sai kuma gina azuzuwa 129,401 a kan Naira miliyan 65 kowanne, baya ga gina hanya mai tsayin kilomita 10,191 a kan Naira miliyan 825 ga kowace kilomita guda. Masana dai sun ce irin wannan lamari na taka mummunar rawa wajen daƙile ci gaban ƙasa ta fuskoki da dama, musamman duba da irin shakkun da ke kaiwa da komowa a zukatan masu niyyar zuba hannun jari a Najeriya. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.